Garin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ni zan kai da kaina. Ok, za ka ne? To amma za ka bani kai. Ina so mu gaisa ne.
Zan cika alƙawarin baka.
To alhamdulillah, ai Shehu Tijjani kake. To alhamdulillah. Allah ya ja kwana, Allah ya kiyaye mana kuma albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi al-Amin. Sayyidil awwalin wal akhirin. Wa imamil muttaqin wa qa'idil gurril muhajjalin. Wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan rana, a wannan lokaci, a wannan waje, domin mu tunatar da junanmu ni'ima mafi girma da Allah ya yi mahalittu ga baki ɗaya. Wannan ni'ima shine ni'iman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Murna da samuwan manzan Allah ya game komai da komai cikin rayuwar ɗan adam. Kamar murna mutum yake yi da samuwansa shi kansa, saboda zuwan annabi shine samuwan kowa da kowa. Kamar mutum murna yake yi da Allah, saboda zuwan annabi shine dalilin sanin Allah. Shi maulidin manzan Allah maulidin musulunci ne gabaki ɗaya. Ma'ana shi ma musulunci ya aifu ne da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ɗan adam a duk lokacin da ya zauna, ko da ya faɗa ko bai faɗa ba, ko ya ambaci abun maulidi ko bai ambata maulidi ba, in dai wani motsi cikin umarnin Allah da manzan Allah, to ya yi maulidin manzan Allah. Idan ka karanta Alkur'ani, ka yi maulidin manzan Allah ne. Idan ka yi azumi, ka yi maulidin manzon Allah ne. Haka idan ka yi hajji, ka yi maulidin manzon Allah ne. Ko da kiyamun lai kai kamsu salawat, salloli biyar, azahar, la'asar, magriba, isha, asuba, gaba ɗayan su maulidin manzon Allah ne. Wani zai ce me yasa na ce maulidin manzon Allah ne? Idan an ce maulidin manzon Allah, ko idan muka koma wajen Larabawa, idan an ce maulid, a almasdarul mimi ne da yake zamowa a zarfu zamanin ko zarfu makanin. Maulid zamanin aihuwa, maulid gurin aihuwa. To idan muka lura da zamanin Allah ya faɗa mana zamanin, sura guda ma ya saukar mana a Alkur'ani, suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Wannan ana maganan zamanin shekaran yaƙin giwaye, wanda a shekaran aka haifi sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sura guda Allah ya saukar. Idan kuma an ce zarfu makanin, to kaman sura guda ma suratul Balad, Allah ya ce la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari, wani gari?
Wannan garin da aka haifi manzan Allah, wanda kai ya Rasulullahi kake cikin wannan garin. Don haka idan an ce sallolin ma idan ka yi duk tunawa da manzon Allah ne. Ka yi sallan baka ambaci annabi mana ka gani idan Allah zai karɓi sallah. Tun daga iƙama in ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadan. Idan ka cire manzon Allah babu iƙaman gaba ɗaya, babu sallan gaba ɗaya. Haka idan za ka sallame daga sallan, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, daga ƙarshe sai ka ce assalamu alaika, sai ka yi sallama ma annabi kafin ka yi sallama ma kowa. Sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sai ka dawo ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Duk annabawa sun shiga kenan. Sai ka juyo kuma sauran mutanen duniya, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ma'ana annabi shine kofan da ake shiga, kuma shine ƙarshen kofan da in an isa ake tararwa. Allah ba wani dodo ba ne, ba kuma wani jauhar ba ne, ba wani guda ba ne da idan an ce ka sadu da Allah za ka je ka samu wani abu da ka tarar, ba haka ba ne. Allah ma in an ce ka sadu da Allah ana nufin ka iso gurin manzon Allah ne. Wajen annabi ake shiga, sannan kuma sai a ƙare a cikin annabi Muhammad. Alfazazi ya ce bihi yuktamu zikirul jamilu wa yubda'u, da shi ake cika ambato mai kyau kuma da shi ake farawa. To a wannan wajen da akwai manya-manyan malamai wanda kawai ana ganin su ma za a ji an tuna da manzon Allah. Ga ɗan uwana masoyina Sheikh Mai Ashafa Malam Ibrahim. Sai na tuna da wani abiyat na Hafiz Ibrahim, yana ce sami'tu sautan hatifan bisahar nada min al-ghaibi gufatal bashar habbum la'u ka'asal muna qabla an tamla'a ka'asal umri kafful qadar. Wani magana ne wanda yake da ma'ana mai ƙwari a ciki. Ma'ana wai na ji wani sauti, sautin hatifi ne bisahar, dab da lokacin da alfijir zai keto na ji wannan sautin. Na damin alghaib, yana kira daga alamul ghaib, gufatal bashar, mutane suna bacci, amma sautin yana cewa mutane habbum la'u kasal muna, ku tashi ku cika ƙwariyan nan na burinku, qabla an tamla kasal umri kaful qadar, kafin tafin kaddara ta cika ƙwaryar rayuwarmu. To idan malam yana magana sai in ji kamar maganan yana fitowa ne daga samawatil ula, sai in ji ma kamar lokacin nake jin maganan ne ma. Akwai yardan Allah a cikin al'amarin. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Shi kansa annabi sai ya yarda ka ambace shi, ka ambace shi. Allah sai ya yarda maka ka zamanto cikin wannan zirin. Mun gode ma Allah, mun gode ma Maulana Sheikh Ibrahim ya ce lakal hamdu hatta la yakuna linadiqin min alqawli illa alhamdu walhamdu walhamdu. Godiya ya tabbata gare ka ya Allah, har mai magana ma ba yi da abin da zai ce sai dai yayi ta ce alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ɗan uwa, idan aka ce annabi Muhammad, ana magana ne akan wani alami mai faɗi, wani alami wanda wani bai san me yake ɓoye cikin wannan alami din ba, sai dai abin da Allah ya ga dama ya bayyana. Idan aka ce annabi Muhammad, ana magana ne akan wanda Albusiri yana ce hatta iza lam tada sha'awan limustabiqin min ad-dunuwi wala marqan limustadimi khafatta kulla maqamin bil idafati iz nudita bir raf'i misla al mufrad al alami. Wato ya annabin Allah, duk wani makami da ake ce makamin kaza, makamin kaza, to makamin ya kaskanta a gabanka, ka take shi ya zamo ƙarƙashin sawunka. Kana zuwa gurin makamin ba hawansa da ka yi ba, shi da kansa dai kwanta ya ce ƙalata a taina ta'i'ina. Ka fatta kulla makamin bil idafati, saboda kai ne Allah ya kira ka mislal mufradil alami. To idan ana magana akan annabi Muhammadu, ana magana ne akan wani duniya. Akwai awalim, Mutum shi gajiyayye ne ƙwarai da gaske, kuma shi ne yake rayuwa a duniya mafi kashi cikin duniyoyin da Allah ya halitta. Shi ne yake rayuwa a cikin duniya mafi kashi, amma kuma a cikin mutum ɗin an tattaro dukkanin duniyoyin gabaki ɗayansu an tara a cikinsa. Amma kuma min haisu wato wujudihi yana cikin wata duniya ne wanda ‘yar ƙanƙanuwa ce, amma min haisu zatihi fa huwa alladhi tawa alaihi al-alamul akbar. In an lura da zatin mutum to shine ya ƙunshi al'alam mafi girma gabaki ɗaya. Mutum yana rayuwa ne a wani yanki, wai suna cewa mulku suke cewa, sannan gaban mulku akwai malakut, sannan akwai jabarut, sannan akwai lahut, akwai hahut. Waɗannan duka awalim ne wanda kowane da akwai abin da ya kunsa da kuma abin da Allah ya ɓoye a ciki da kuma abin da Allah yake tsinkayar mai yardaddun bayinsa a cikin wannan alam ɗin. Amma shi mutum hatta wannan duniya ta gajiyar da shi ya iya sanin abin da take ƙunshi a ciki, ballantana sauran duniyoyi waɗanda ba su da iyaka, babu wanda ya san su idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mutum shi da kansa ya gajiya ya san abin da wannan duniyan ta kunsa, ballantana a ce duniyoyi duniyoyi. To shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dukka waɗannan duniyoyin da alamomin gabaki ɗayansu suna cikin ƙabdansa ne da kuma damƙan tafin hannunsa. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahma ga talikai. Idan an ce al'alamun shine waɗannan duniyoyin gaba ɗaya masu yawan da ba za su kirgu ba, ko turawa su ma gwargwadon ilmominsu na astronomic da ka samu idan suna faɗa maka wasu duniyoyin to za ka ji kaman abun ba da hankali ake auna al'amarin ba. To da gaske ne al'amarin Allah da kuma al'amarin halittun Allah akwai abin da yana shige hankali sai ya shiga cikin zuciya kuma. Shi yasa a gurinsu akwai bambanci tsakanin attafakkur da attazakkur. Idan an ce attafakkur shine tunani da mutum da ya zauna, da Allah Ubangiji yake ce mutum yayi tunani. Amma idan an ce attazakkur shine tafsira na zuciya, wanda mutum dai na tazakkuri da zuciya, zuciya ita kuma tana da ikon ta je gurin da hankali ba zai je ba, tana da ikon ta je gurin da mala'ika ma ba zai samu zuwa wannan wajen ba. To idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana magana ne akan ainur rahmatin rabbaniyyati, wanda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahma ga talikai. Wani irin rahma? Idan an ce rahma masdar ne wanda daga ciki aka yi ishtiqaqin rahima yarhamu, kai daga ciki ma aka yi ishtiqaqin Rahman, sunan Allah Ar-Rahman, Ar-Rahman to masdar ɗinsa shine rahmatu. Allah Ubangiji suna na zatinsa, alamu zat shine Allahu. Sauran sifofin, sauran sunayen gaba ɗaya sifofi ne. Ar-Rahman sifa ne na Allahu, Ar-Rahim sifa ne na Allahu, Al-Malik har zuwa ƙarshe. To sunan da tafi girma bayan Allahu, sunan da take biyo mata Ar-Rahmanu ne. Shi yasa da ka je daga Allahu sai a ce Ar-Rahman. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an khalaqa al-insan. Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Sunan Allah na Ar-Rahman shine suna mafi girma bayan Allahu, shine sifa mafi girma. Saboda Allah da zai samar da halittu gaba ɗaya ya yi tajalli ne a cikin sifansa na Rahman, sai ya halicci halittu gabaki ɗaya.
Da sifansa na Rahman ya halicci halittu ga baki ɗaya. To Allah sai ya ce shi kuma Annabi Muhammadu rahmatan lil alamin. Idan ka nutsa ka kalli ayan da kyau, sai ta ce maka duk abin da ba Allah ba ta fito cikin rahmatu ne. Shi kuma Annabi Muhammadu shine rahmatan lil alamina. To komai ya koma cikin manzon Allah ne, ko ya sani ko bai sani ba. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, nabiyuna al-amirun nahi fala ahadun abarra fil qawli la minhu wala na'ami. Shine wanda komai sammai da kasai da al'arshu da almalakul a'ala da komai suna tarewa ne su koma cikin rahmatu. Shi kuma Annabi Muhammadu shine rahmatan lil alamin din. Shi yasa idan kaga mutum yana bankaura, yana tawaye, yana ce shi ai annabi bai masa kaza ba, bai masa kaza ba, ka bar jahili, ka bar dabba, ka bar wanda bai san me ike yi ba. Ai a cikin cin arzikin ne ma ke ce bai ci arzikin ba. A cikin arzikin annabin ne ma yake ganin akwai abin da annabin zai iya masa, annabin ba zai iya masa ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi kyauta cikin taskiri, cikin halittun Allah ga baki ɗaya, a duk lokacin da ya ga dama, a duk sa'ilin da ya ga dama. Kai saboda ƙarfin da Allah ya ba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na damana da taskiri, ya kai ga shi da kansa, shi kansa da kansa, duk wani abin da ba yi da rayuwa idan ya zo kusa da manzon Allah sai ya samu rayuwa saboda ƙarfin taskirin da Allah ya yi wa manzon Allah. Kowane irin abu ne, ko macece ne annabi ya zo kansa yana rayuwa, annabi na jinsa, annabi zai iya magana da shi ya ji. Baka ga labarin yaƙin Badar, kafiran da aka kashe shi a Badar, mushrikai, annabi ya tsaya yana kiran sunan su. Umar ya ce ya Rasulullahi, ba su ji, sun mutu. Annabi ya ce ba su kai ka jin abin da nake faɗa musu ba, baka kai su jin abin da nake kiran su nake faɗa musu ba. To ba wani abin da saboda taskirin da Allah ya mishi da damanan da Allah ya masa, da dai zauna a kujeran nan, to kujeran nan zai zamo mai rai kuma zai yi magana. Ma'ana duk wani abin da kaga yana rayuwa wani channel ne daga Annabi Muhammadu ya samu wannan abin sai yake rayuwa. Allah kuma shine alhayyul ladzi la yamut, hayyun qabla kulli hayyin wa hayyun ba'da kulli hayyin wa hayyun ba'da kulli mayyitin wa hayyun lam yarisil hayata min hayyin. Rayayyen da rayuwan shi bata da farko. To dukkanin rayuwan nan da kaga kowa, me yasa Shehu ya ce aslul usuli sayyidi habibuna al-mubajjali nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali. Nabahani ya ce illatul kauni kunta anta walaulaka ladamat fi ghaibiha al ashiya. Saboda haka idan muna magana akan manzon Allah, ana magana ne akan komai. Kuma in muna magana akan manzon Allah, mu kanmu mun san tuɓa-tuɓan harcenmu da gazawanmu da rauninmu. In banda annabin ya isa ya buwaya, kaman mu ba mu kai mu yi magana akan manzon Allah ba, wallahi baka isa ba. To amma buwayansa shine ya ɓoye sirrin khususiyya a cikin khabaya na bashariya. Subhana man satara sirral khususiyyati fi khaba'il bashariya. Allah ya ɓoye kaga mutum mai rauni ya zo yana faɗa maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ji annabin yana isa zuwa ga zuciyanka. To idan an ce manzon Allah, ana magana ne akan gayatul quswa, ana magana ne akan wanda Allah Ubangiji ya girmama shi. Wa akramahul maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiqi yanfa'u. Allah ya girmama shi mafi girmamawa, ya keɓance shi domin ya zamanto amfani ga halitta gaba ɗaya. Duk wani arziki na almadadul ilahi dukka yana bullowa ne cikin Annabi Muhammad sai ya samu halittu. Dan suna ce akwai ni'matul ijadi, akwai ni'matul imdad. To da Allah ya samar da kai, madadin da Allah yake rabawa din, yake turo maka da shi ɗin, kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. To yana fitowa ne daga cikin kayinji mafi girma.
Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo ana maka maganan girmansa a gurin Allah, sai a ce maka shi masoyin Allah ne. Idan ana maka maganan makaminsa a gurin Allah, sai a ce maka sahibul maqamil mahmudi ne, wa sahibul haudil mawrud, wa sahibul liwa'il ma'qud. Idan ana maka maganansa a duniya, sai a ce maka shi shugaban annabawa ne gaba ɗaya, shugaban mursalai ne gabaki ɗaya. Sai a ce maka duniyan ma Allah Ubangiji ya halicce ta ne domin ya bayyana girman Annabi Muhammad. Kai haka lahiran ma Allah zai tara kiyama ne domin ya nuna wa mutane girman Annabi Muhammad. Idan an ce maka ayoyinsa, sai ka ce ayatuhu lam yu'ta khalqan mislaha ma fil wara mislun nabiyyi Muhammadin. Ayoyinsa da mu'jizozinsa da ajaibu nasa, ba wani wanda a cikin halitta aka bashi makwatancin wannan. Kai duk abin da za ka gani a gurin wani ya ruɗe ka, to in ka zo gurin manzan Allah sai ka mance da wannan ɗin. Shi manzan Allah an halicce shi ne abin so, abin ƙauna. Duk wani zuciya lafiyayye mai haske a ciki, rayayyen zuciya, babu yadda za a yi yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka ga mutum yana ƙin manzan Allah ko yana ɓoye wani abu a zuciyarsa dangane da manzan Allah ko musanta manzan Allah, zuciyan nasa ne aka yimke ta, aka rufe ta. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Da ka ga gashi suna kallon annabi amma babu basira, ma'ana zuciyan yana rufe. Don haka ƙwayan ido ko da ya ga annabi, in dai zuciya yana rufe, to dai zamanto kawai makanta ne. Qad tunkirul ainu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkirul famu ta'amal ma'i min saqami. Baki yakan ji ruwa babu daɗi, amma bakin ne bayi da lafiya, ba ruwan ba ne bayi da daɗi. Ido yakan ga bai ga rana ba saboda makanta, amma ba ranan ba ne ba ta nan, idan ne take da makanta. Ayoyinsa bayyanannu ne, wanda makiya musulunci ma, makiya Annabi Muhammad, wanda suka yi asaran duniya da lahira, Allah ya matse su, sun dubi Annabi Muhammad, sun ce wannan halitta na Allah babu wani wanda Allah Ubangiji ya tarfa masa maganaɗisu na sa'ada. In ji fa makiya manzan Allah, makiya musulunci, almustashriqun, ba wanda Allah ya tarfa masa, ya bashi, ya dunkula masa, ba tarfawa ba, ya dunkula masa maganaɗisu na sa'ada irin Annabi Muhammadu babu. Shi manzan Allah, a rufe ma maganan annabta a ce maka manzan Allah ɗaya ne cikin mutane, to za ka juya ka sake kallo ka ce wannan wani irin mutum ne. A id nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. A ajiye maka manzan Allah a ce ɗaya ne cikin mutane, ka juya ka kalle shi, sai ka kalle shi idan ka bai cika ba, idan ka bai ga abin da za ka kalla ɗin ba, ma'ana idan ka bai kai zuwa ga abin da kake so ka kalla ɗin ba. Farji albasara hal tara min futur, summa rji albasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. A ajiye maka manzon Allah a ce ɗaya ne cikin mutane, sai a ce maka gashi ya zo a cikin Larabawa da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, shi ma bai taɓa zuwa gurin malami ya koyi rubutu ko ya koyi karatu ba. Sannan Larabawan da aka shaide su da jafa'i da jahilci da yaƙi, sai aka ce ga ɗaya daga cikinsu a matsayinsa na ɗaya daga cikin mutane kafin a zo maganan annabta, ya zo waɗannan mutanen, kuma ya taso a gidan da ba gidan masu dukiya ba, ya taso yana maraya, ya taso ba a gidan mulki ba, amma a iya shekara 24 ya dunkula mutanen ya mayar da su sahu ɗaya, layi ɗaya, manhaji ɗaya, manufa ɗaya, Kuma ma ba suna binsa ko suna sansa saboda yana da kuɗi ba ne, shi annabi ne da ba mai dukiya ba ne. Sai da Aisha ta ce manzon Allah ya koma zuwa ga Allah da shi da iyalansa ba su taɓa ƙoshi daga waina na sha'ir ba. Manzan Allah yana ɗaura dutse a cikinsa saboda yunwa. Manzan Allah yana zuwa kasuwa. Manzan Allah rigansa yakan ɗinke, yakan yage, ya ɗinke rigan da allura. Manzan Allah yana hawa jaki. Wannan duka azama ne da girma da buwaya. Tawada ala an zillatin aw mahanatin. Duk wannan isa ne da girma da buwaya, saboda shi annabi ya wuce wani abu ne zai yi masa ado, sai dai ya yi ma wani abu ado. Duniya ba ado take yi wa mutane ba? To annabi ya girma duniya. Fa kaifa tad'u ila ad-dunya darurata man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami. Muhammadun sayyidul kaunaini was-saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Yaya za a yi maka fara tunanin duniya ita ce zata? Ai annabi ya wadatu ga barin duniya. Dan haka shi ba mai, shi yasa Allah bai sa ya zamo mai dukiya, Allah ma kuma ya bashi zaɓin. Ya ce in ka so ka zamo mai dukiya, in ka so ka zamo mai mulki, ba zai taɓa makaminka ba, ba zai taɓa matsayinka ba, ba zai taɓa kusancinka ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama fa'araha ayyama shamami, sai ya kawar da kai, saboda babu wanda zai zamo an yi abu dan shi sannan kuma ya zo yana baran abun yana neman wannan abu. Ya wuce nan annabi Muhammad. Duniyan da aka yi dan shi sannan ya dawo yana binta da wata buƙata, annabi ya wuce nan. Shi yasa duwatsu ne suke ce ka taba mu mu zamo zinare, annabi ya ce ya kawar da kai, ka taba mu mu zamo azurfa, ka yi kaza, ka yi kaza, annabi dukka ba wannan ba ne. Shi yasa manzon Allah idan ka auna shi a wannan muntalaq din kadai, shi yasa turawan gaba ɗaya hankalinsu ya rikice. Idan suna maganar manzon Allah su kansa sun san an yi abqariya, an yi azama wanda ba a taɓa samun irinta ba. Akwai wanda ya ce shi dai kan bai yi imani da manzon Allah ba, amma dai ya yarda wannan annabin musuluncin ya mallaki wani magnet na janyo mutane zuwa gare shi da miƙa masa wuya. Shi kaɗai ne wanda mutum zai zo gabansa duk duniya ba wanda yake ki kaman annabi, kuma kafin ya bar gurin duk duniya babu wanda yake so kaman annabi Muhammad. Shi kaɗai ne da ka zo gabansa da kiyayya, zuciyanka cike da kafirci, kana neman sa ne ka kashe shi. Hamma qaumun bi qatlihi fa aba sayfu wafa'an wa fa'ati safwa'u. Amma kuma idan ka zo gurinsa automatical sai ka canja. Wasu ma annabi taba kirjinsu yake yi, yana taba kirjinsu kawai sai gaba ɗaya su canja su zamanto muminai. Sai ya cika zuciyan, ya cire munafirci da kafirci a zuciyan, ya cika imani da haske da kusanci da Allah a zuciya. To idan an dubi manzan Allah aka ce manzan Allah ɗaya ne cikin mutane, manzan Allah ya fi mutane. Idan an ce manzan Allah aka danganta shi da mala'iku, sai a ce to wane mala'ika kuma? Fasara ya shiƙul hujuba duna muzahimin wala khadimin illa tasanna lahu litu da na fatadalla duna kaifin fa innahu taqasara an hadaini kal jabarutu. Ba maganan mala'ika ake yi ba, ana maganan summa da na fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Ana maganan ma zagal basar wa ma daga. Kun san meye ma zagal basar wa ma daga kuwa? Hankalinka ba zai ɗauki abun ba. Ma zagal basar wa ma daga, annabi da ya kalli Allah idansa bai karkata ba. Ma'ana saitin abin da aka ce ya duba, da annabi sallallahu alaihi wasallama ya dubi Ubangiji, ya kalli Ubangiji, to idan nasa bai karkata ba kuma bai ɗagawa ba. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga manyan ayoyin Ubangiji. Kaman kai ne a zo a nuna maka abu a ce ka ga kaza, saboda ganin abin ka ɗimauce ka rikice. To manzon Allah da ya ga Ubangiji fana'i yayi baƙa'i. Ba a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗimauta kamar yadda Annabi Musa an nuna masa wani yanki ne na haske, Ya faɗi ya suma, sannan ya farfado ya ce subhanaka tubtu ilaika. Amma manzon Allah ya ga Allah. Sarabika Allahu laylan iz mala'ikuhu war rusulu fil masjid al-aqsa ala qadami hatta ataita maqaman la yutaru laha ala janahin wa la yus'a ala qadami wa qila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadu hadha al-arshu fastalim. To duka mala'iku khadiman manzon Allah ne. Sannan kuma dukka alamul ulwi da alamul sufli dukka an halicce su ne domin su zamanto taba'an li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a gurguje dukkanin abin da zamu ji na ayoyi masu ban mamaki, na ayoyi wanda za su sa zuciya ta ɗimauta na manzan Allah, to bai kai ɗaya cikin kashi miliyan malala na girman manzan Allah ba. Kawai idan ka ji kawai ka ce sadakallahu alazim, ka gama kawai ka ce annabi bawan Allah, shikenan ka yi shiru kawai. Amma sauran kan ka tsaya ka ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, za ka bata bakinka. Sai dai ka faɗe shi a babun neman falala da neman kusanci. Wata adadu ayil Mustafa laisa nafi'an wa laisa ushirul ushri ma fi sahaifi. Ka ƙirga ka ce yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ka faɗa dai ka yi rangaje, amma kar ka faɗa da niyan ka ƙirga ka san adadinsu, ba za ka iya ba. Kar ka faɗa da niyan ka san mahiyansu iya matsayin, wallahi ba za ka iya ba. Wallahi sahabban da suka rayu da manzan Allah ma ba su san manzan Allah ba. Kai da sahabban da suka rayu da manzan Allah da wanda suka zo a bayan manzan Allah, wanda suka zo baya da mu da muka zo a baya tsakaninmu da manzan Allah shekara 1400 da kaza, da mu da sahabban akwai gurin da duk ɗaya muke. Amma ku tsaya ku fahimci magana. Da mu da sahabban mun yi daidai wajen rashin sanin manzan Allah. Su ma ba su san manzan Allah ba. Kashamsi tazharu lil ainaini min bu'din saghiratan wa takillu at-tarfa min amami a'ya al-wara fahmu ma'nahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayru munfakhim. Ya gajiyar da halitta, wata ce ko rana ce a sararin samaniya ta haska ko ina, ka kalli rana ka ga haskenta, ka ƙura ma rana ido don ka ga haskenta da kyau, sai ka ga kana ƙoƙarin makanta. Ma'ana idan ka ƙura wa manzon Allah ido to ba isa zuwa gare shi za ka yi ba, ganin naka ne zai dakushe ya bar manzon Allah a yanda yake. Dan haskensa ya fi hasken rana. Hasken rana yana gurubi, yana faɗuwa. Haskensa ya fi hasken wata. Hasken wata yakan dakushe ko ya yi husufi, amma hasken manzan Allah, hasken manzan Allah nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Haske ne akan haske. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Shi fitila ne mai haskawa, kuma fitilan da ba zai taɓa mutuwa ba. Don haka sahabbai da suka rayu da manzon Allah da wanda suka zo baya, ai su ma kowa ma bai san Annabi Muhammadu ba. Ba shine Sayyidina Abubakar yake ce ma ra'aytum, ko Sayyidina Uwaisul Qarni yace ma ra'aytum min rasulillahi illa zillahu. Sayyidina Uwaisul Qarni yake faɗa ma Sayyidina Umar ma ra'aytum min rasulillahi illa zillahu. Ko kuma sahabin manzan Allah Abdullahi ibn Abbas yace manzan Allah ya ce masa wallazi nafsi biyadihi la ya'rifuni haqiqatan ghayru rabbi. Dan haka faɗin shehu ne Muhammadu Abdullahi ghayru mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi. Ba wani abun da zai yi maka kama da manzan Allah, ba wani abun da za a gwama maka shi da manzan Allah, ba wani abun da zai iya isti'abi ya ɗauki manzan Allah. Duniya ma ba ta ɗauki manzan Allah ba ne, annabi ya fi duniya, ya fi duniya, sama yake da duniya. Sammai ma annabi ya yi sama ya bar su a ƙasa. Don haka da sama da ƙasa da duniya da lahira faɗin Albusiri ne, fa inna min judika duniya wa darrataha wa min ulumika ilman lauhi wal qalami.
Da duniya da lahira kishiyanta, da ilimin lauhul mahfuzi da ilimin qalam, gaba ɗayansu daga cikin iliminka ne kuma daga cikin baiwanka ne ya Rasulallah. Don haka ‘yan uwa, tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama soyayya ce, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kara, ya fi kowa kula da masoyi. Babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama soyayya zuwa ga masoyansa. Don haka wannan soyayyan da muke, annabi ya san da mu, ya san da mu, ya san mu, ya san sunayenmu, ya san abin da zuciyarmu yake ɗauke da shi. Babu wani wanda zai ambaci manzan Allah ko ya yi hidima wa manzan Allah face sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya san da wannan mutum, kuma sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa wafa'i, dan ya fi kowa wafa'i. Wa iza akasta al-ahda aw ahadtahu fa jami'u qawlika zimmatun wa wafa'u. Gaba ɗayan manzan Allah kawai alkawari ne da cikawa. Dan haka hashahu an yuhrimar raji makarimahu aw yarji al-jaru minhu ghairu muhtarami. Mun san ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ba za ka bar mu mutabe ba. Ya Rasulullahi, mun san ba za ka bar mu mu halaka ba. Walau la ka uzibna wa kam narkabun nahya. Ya Rasulullahi, mun san ceton da kai da manansa ga masoya, ba za a zo da mu saboda raunin zunubinmu da gazawanmu ka rufe ƙofa a gaban idonmu ba. Saboda Allah ya yarda da kai, ya ce ya baka ceto, ceton da ba yi da iyaka. Kuma mun san a kyautanka ya manzan Allah, kai ne wanda ka fi kowa kulawa da raunanan masu laifi domin ka shigar da su zuwa ga rahman Allah ka cece su. To muna roƙon annabi sallallahu alaihi wasallama ya saka mu cikin burgaminsa, annabi ya saka mu cikin masoyansa na haƙiƙa, annabi ya mana damanan soyayya duniya da lahira, annabi ya sauƙaƙe mana komai. Idan mun ce annabi ya sauƙaƙe mana komai, mu mun san me muke nufi, saboda duk abin da Allah ya raba na kyautuka sun zo ne ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da Allah Ubangiji zai bayar yana bayarwa ne ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa mai hankali, mai dabara, mai ƙwazo sai ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulallahi ka mun kaza, ya Rasulallahi ka bani kaza, wa laysa lana illa ilayka firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hidima wa manzon Allah da daddare, ya kawo wa manzon Allah ruwan alola, ya kawo wa manzon Allah abinci. Da asubahi yayi, ya zo ya yi sammako, ya kawo wa manzon Allah ruwan alola, ya zo yana ta hidima ma manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama he ya ce masahabin, ya kai sahabi na, roƙe ni, salni, tambaye ni abin da kake so. Kun san me sahabin ya ce? Sai ya ce, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya annabi, ni ba abin da nake so illa ranar alkiyama in zamo ɗan rakiyanka zuwa aljanna. Sai manzon Allah ya ce, a wa ghairu zalik, bayan wannan akwai wani abin da kake so? Sai ya ce, huwa zaka ya Rasulallah, shi ne abin da nake nema ya manzon Allah. Annabi ya ce, to an baka, kawai ka ci gaba da yin sallah, ka taimake ni akan kanka wajen yawan yin sallah da sujuda. Tambayan annabi ne ya tambaye shi, ya ce tambayi duk abin da kake so in baka, ni zan baka. Ya ce to ni aljanna nake so, ina son in raka ka aljanna ya Rasulullah. Annabi ya ce akwai wani abu bayan wannan? Ya ce iyakansa kenan. Annabi ya ce to an gama, kawai fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, ka taimake ni kawai wajen yawan yin sujuda da yawan yin ibada. Dan haka manzon Allah duk abin da ake nema a gurinsa ake nema. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi laula tashahhudu kanat la'uhu na'amu. Dan haka baran tsawaita ba yan uwa, saboda da akwai manya-manyan malamai da kunnuwanmu yake so ya saurara daga malala na tekun iliminsu. Illa iyaka kiran da zan mana a ƙarshe shine mu zamanto, wato mu zamanto Jajirtattu, tsayayyu wajen bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan soyayyen na manzan Allah jarabta ce ita ma. Idan an jarrabe ka da ita, akwai abin da ake nema a gurinka domin ka ci wannan jarrabawa. Idan baka yi ƙoƙarin bin tafarkin da za ka ci wannan jarrabawan ba, to wannan soyayyen naka sai ta zamanto da'awa. Wannan soyayyen naka sai a ji mata tsoron kar daga ƙarshe ta tashi ta bar zuciyanka ta tafi wani waje. Na haka don Allah, kar soyayyenmu da annabi ya zamo da'awa ne. Kar soyayyenmu da annabi ya zamanto a fatan bakinmu ne. Kar soyayyenmu da annabi ya zamanto wato kuri ne da ikirari. Fadda'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiyahu. Ka kwana kana kiran manzan Allah, kana ce ina son ka ya Rasulallah, ina son ka ya Rasulallah. Da gaske idan an kira shi yafi kowa saurin amsa kira. Zai amsa. Idan ka ce ya Rasulallah, wallahi zai amsa kiranka. Ba a taba kiransa kiran ya tafi a banza ba, kuma ba a ce ana son sa soyayyan ta zamanto ta banza ba. Zai turo maka ta'iru shauq wa mina shauqi rasulun, zai turo maka saƙon shauƙi zuwa ga zuciya. Amma kuma ka jiye ma kanka tsoron wannan saƙon ya yi tsuntsu ya bar zuciyanka bayan ya zo zuciyanka. Ana so idan ya zo ka yi masa sheƙa, bayan ka masa sheƙa ka masa gurbi mai kyau wanda ya zauna, ya zauna ya nashe, ya bi zuciya, ya bi ɓargo, ya bi kashi, ya bi jijiyoyi, har sai ka narke cikin Annabi Muhammad. Shine Shehul Islam ya ce walim la wa ainul yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa riwani. In ka kalle ni da kyau, wallahi annabi za ka gani. Walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi natamattau. Faba'isu Ibrahim lishauqi wahidun falastu usannihi wa lam aku ajmahu. Da ka suranta ni sai ka ga Annabi Muhammad ne. Yaya za a yi in an suranta mutum a ga Annabi Muhammad? Biyayyan Annabi Muhammadu da kuma tsayuwa akan tafarkin manzan Allah bizati haƙiƙatan, ya zamanto ba da'awa ba, ba ikirari ba, ba riya ba, ba abubuwa da yawa. Don haka mu dage, mu yi ƙoƙari mu zamanto minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Wannan alƙawarin da muka yi ma Allah, wanda muka ce wa manzon Allah a harshen da Shehu ya mana da mana, haliftu lahu bizzati inni uhibbuhu widadan safiyan fahwa nahji wa mawdiqi. Wannan alkawarin to mu cika ma Annabi Muhammad wannan alkawarin. Cika wannan alkawarin shine mu kiyaye addininsa. Cika wannan alkawarin shine mu kiyaye alfarman musulunci. Cika wannan alkawarin shine mu kiyaye alfarman Ahlul Baiti, iyalan shi. Cika wannan alfarman shine mu tsaya tsayayyu, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi. Wannan shine abin da zai fitar da mu. Soyayyen sai ta hauhawa. Me yasa Shehu yake ce alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila zikri wal hubbi? Ai salatin da za ta hauhawar da kai zuwa ga azzikiru wal hubbu ba zai taɓa yiwuwa ya zamanto mutum ya zamanto fanko babu aiki ba, ba zai samu wannan tarakin ba. Dole almahabbatu dawamu zikir, ambato ko da yaushe. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya khaira khalqillah, assalatu wassalamu alaika ya akramal khalqi ala Allah, assalatu wassalamu alaika ya Aba Fatim. To idan kana yawan ambato, dole ayyukansa da suna budulto wa motsinka. In da ka sha ruwa kana ambatansa, sai ka ce bari in sha irin yadda masoyina yake sha. Haka duk motsinka idan kana yi kana kwaikwayon manzan Allah, wallahi sai kaga ka tafi makami da matsayin da wanda Allah yake bance su sukan iya ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido.
Akwai wannan rabon, kuma Allah Ubangiji yana bayarwa ma wanda ya ga dama. Daga ƙarshe zan rufe mana da kissan wato sakamakon wanda ba yi tsayuwa akan tafarkin manzon Allah. A ɗaya daga cikin magabata ya yi mafarki, ya zo masallaci, sai ya tarar da dandazon mutane sun kewaye wani haske, ana ta shiga ana fita, ana shiga ana fita, wasu kuma suna zaune, wasu suna tsaye. Sunan wanda ya yi mafarkin Abul Fathil Busti, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman fiqh na Malikiya. Ya ce da na shigo, ina shigowa sai na je gurin hasken, sai na ga Annabi Muhammad ne, ga sahabbansa suna zaune sun kuyar da kansu ba su daga kai, ga manya-manyan malaman musulunci su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad ibn Hanbal, ga sunan suna zazzauna a gaban manzon Allah, kowa ya buɗe littafi. Annabi yana tambayar su ɗaya bayan ɗaya, kai karanta mun menene mazhabanka, menene makarantanka kake karantarwa? Wannan ya karanta, wannan ma ya ce karanta mun. Maliku ya karanta, Shafi'i ya karanta, suna kakkarantawa. Ya ce ni ma da na shigo na nemi guri na zauna. Ya ce sai ga wani ya shigo da tarin littattafai, kuma na san wanda ya shigo ɗin mai yawan ibada ne. Da ya zo gurin manzon Allah, kawai kafin ya zauna sai aka kore shi, aka ce ya fita, ba gurin zamansa ba ne nan, ya yi maza maza ya fita. Bayan ma an kore shi aka karɓi takardunsa aka watsar. Ya ce yana ta mamaki. Ya ce shi ma sai ya ce ya zo da littafi, ya ce sai na ce ya Rasulallah, ko za ka min izini na karanta maka wannan littafin na al'imamul Gazali? Ni akan fahimtar wannan littafin nake, Kitabul I'tiqad wanda Gazali ya rubuta. Annabi ya ce karanta. Ya ce sai ya buɗe yana karantawa, yana karantawa, yana karantawa, tun daga kan la ilaha illallahu da sharrudanta, ya zo kan Muhammadun Rasulullah. Ya ce da ya zo kan Muhammadun Rasulullah sai ya karanta kirarin da Gazali ya yi wa manzan Allah. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi fa huwa rahmatun lil alamin. Yace kawai sai na juya sai na ga annabi na ta murmushi, na ta murna, na ta murna. Sai annabi ya ce na waye littafin? Ya ce sai na ce na Gazali ne. Sai ya ce ina Gazalin yake? Kawai ya ce yana ɗaga kai sai ga Gazali a tsaye. Ya ce sai ya tambaya, ya ce wannan wanda aka kore shi aka watsar da littattafan san waye? Sai aka ce wani ne mai da'awan san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mai ƙaryan soyayya, kuma mai aikin da Allah ya hana, mai aikata miyagun ayyuka, kuma yana da ilimi, sanannen mutum ne, amma kuma da'awa yake yi a bakinsa, abun bai je zuwa ga zuciyarsa ba. To ka ji tsoron kar ka zamanto matrud, abun korewa. Kuma mai san annabi bara ka taba ganinsa yana zagin mutane, yana shiga cikin mutuncin mutane ba. Bara ka gan shi da wannan ɗabi'an ba, saboda ita san annabi goge virus take yi a zuciya. Me yasa Shehu ya ce nafa anniyal ashrara taha wa saqali rijalat tuqa? Annabi ya kore mun mutanen banza. In dai kana son annabi da gaske, zai kore maka abubuwa da yawa. Wallahi sai ka ganka ka zamanto wani irin nau'in mutum tamkar mala'ika. Amma san annabi ba zai barka da miyagun ɗabi'u na makirci da munafirci da hasada da gaba da zagin mutane da kushe mutane da aibata mutane da ƙulla makirci. San annabi baya barin mutum da wannan. Don haka don Allah ‘yan uwa, alal aƙalli idan muka je gurin Maulidin Manzon Allah, wallahi inda muna amfani da makarantar Maulidin Manzon Allah, da mun wayi gari tamkar mala'iku. Wallahi wallahi da mun wayi gari. Ka sa ka ce duk shekara idan na je gurin maulidi, duk maulidin da na je zan ɗauki halin manzan Allah ƙwaya ɗaya na ɗabbaka ta a cikin rayuwana. Kai kama ce a gurin maulidin ma ka yi tawassuli da annabi, ka ce ya Rasulallah, na zo gurin taron nan ne dan kai, kuma ya Rasulallahi ina son ka min damanan hali kaza cikin halayenka na ɗauka ya Rasulallah. Wallahi ba za ka taɓe ba. A ce da ka na ɗaukan hali ɗai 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 ɗai, za ka samu canjawa. Amma muna da rauni da yawa, kuma dai kullum muna cewa muna soyayyan, amma dai mun san Annabi Muhammad Ba zai mance da mu ba. Rauninmu ba zai sa a rufe mana kofansa ba, gazawanmu ba zai sa mu zamanto taɓaɓɓu ba. Dama shi annabi ne wanda yake jin kan masu laifi. To ya Rasulullahi, mu ma ka sa mu cikin wanda zaka ji kansu, ka sa mu cikin wanda zaka cece su, ka sa mu cikin wanda zaka yi musu damanan soyayya na har abada. Allah ka yarda da mu yardan da babu fishi a bayansa, ka azurta mu arzikin da babu talauci a bayansa, ka ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa. Ya Allah ya Ubangiji, ka sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Ya Allah ya Ubangiji, ka sa wannan soyayyen ya zamo shine ƙarshen rayuwar mu. Ya Allah, ka sa mu tashi da soyayyar ranar alkiyama. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Fitintunin da suke tasowa ta gurare daban-daban, Allah Ubangiji ka dube mu da rahmanka da jin kanka, kuma ka dube mu da Annabi Muhammad wanda dama shi kake duba a cikinmu. Allah ka yi.